Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So kashi na ɗaya, wallafar Rahama Muhammad na Lele.
Aisha Labiba kuwa da ta ga tunanin yana son takura mata, sai ta je gun mama da ke wanke hatsin fati. Ta ce, "Mama, kawo na taya ki." Ta ce, "A'a, ki bar shi Labiba, kin ga ba kya jin daɗi." Ta ce, "Ai na ɗan samu sauƙi." Ta ce, "Ke dai ba a raba ki da ɗan aikace aikace idan kin sa kanki." Ta ce, "Mama kenan, ai ba zan taɓa ganin kina aiki na zuba miki ido ba." Ta ce, "Haka ne, Allah ya miki albarka." Bayan sun gama haɗa fatan tsakin, mama ta ce, "Labiba, ina da damuwa." Nan Labiba ta mai da hankali sosai a kanta, ta ce, "Ina jin ki mama, kuma Allah ya sa damuwar da sauƙi." Ta ce, "Akan yayinki ne Usman, yana son babanku yayi fushi da shi." Labiba ta ja numfashi ta ce, "Akan maganar aurensa ko?" Ta ce, "Eh, ya ƙi yin aure. Ki ga yadda Rukayya ta damu da shi, amma sam ya ƙi kulawa da ita." Ta ce, "Ni ina ganin kawai baba ya ɗaura masa aure da ita, in ya ga haka zai haƙura, babu yadda zai yi." Mama ta ja numfashi ta ce, "Na yi wannan tunanin naki Labiba, har na gaya wa baban naku, amma ya ce a'a, baya son ya masa auren dole." Shiru Labiba ta yi tana jin haushin yayan nata, ganin yana sa iyayen nasu cikin damuwa akan yaƙi yin aure. Shigowarsa ce ta katse mata tunanin nata, ya galla mata harara, ya zauna a gefen tabarmar da take kai, ya ce, "Wato ke maimakon ki tausasa zuciyarta shine har da wani cewa a sa baba ya min aure ko?" Ta turo baki cikin shagwaba kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Ni dai yau kawai ka yarda da maganar auren nan dan Allah yaya." Ya ɗauke kallonsa daga kanta ya mai da shi ga mama ya ce, "Wallahi mama, yarinyar nan ta cika shagwaba da yawa. Ki duba fa, tana magana amma kamar za ta yi kuka." Ta ce, "Naji, ina ruwanka? Yanzu ka ji roƙonta ko kuwa baka ji ba?" Ya ce, "Na yarda mama, amma sai dai ba ni da wacce zan aura a yanzu." Mama za ta yi magana, Labiba ta riga ta da cewa, "Ga Ruƙayya nan yaya, tana fa son ka sosai." Ya ce, "Kin san ba kula ta nake ba, kuma yanzu da kunya na je na ce na dawo gare ta." Ta ce, "A'a, babu wata kunya yaya, zan raka ka gunta anjima in dai yanzu kana santa." Mama ta yi dariya ta ce, "To uwar yan zumuɗi, ki bar shi da ita, ai ya san yadda zai yi." Ya ce, "Allah mama, kunyar ta nake ji, kuma wallahi da gaske zan so Labiba ta raka ni gurinta." Ta ce, "To ai kenan." Ya ce, "To ki shirya bayan sallar isha'i sai ki raka ni." Cikin murna ta ce, "To Allah ya kai mu." Shi kuma ya ce, "Amin." Bayan sallar isha suka fito domin zuwa gurin Rukayya. Labiba ta ce, "Yaya, bar na shiga na kira Zara." Ya ce, "To babu laifi." Da sauri ta shiga gidan su Zara tana kwalla mata kira. Inna ta ce, "Ikon Allah, yau Usman ya ga ta kansa domin ya haɗu da 'yan rakiya." Dariya Labiba ta yi ta ce, "Inna kenan." Ta ce, "A'a to yarinya, ai gaskiya na faɗa." Zara ta zura hijabinta ita ma ta ce, "To ina, sai mun dawo." Inna ta yi musu a dawo lafiya. Usman ya kalle su ya ce, "'Yan biyu kenan, wace ce Hassana a cikin kuma?" Zara ta yi saurin cewa, "Ka san dai ni ce ya Usman." Ya ce, "Wai ina zaki kai son girma ne?" Labiba ta ce, "Tambayar mana ita dai yaya." Suna zuwa ƙofar gidan su Rukayya sai kuwa gata ta fito kamar ta san da zuwan su. Zara ta ce, "To antinmu, dama ya Usman ne ya ce marako shi wurinki." Ta ƙara zancen da nuna mata shi da idanuwa. Ba su yi mamakin farin cikin da ta nuna ba, dan sun san haka za ta faru. Ta yi gunsa cikin farin ciki, amma ta ɗan ja ajinta kaɗan domin kar ya gano farin cikin nata. Labiba ta ce, "To tunda sun haɗu ai sai mu tafi ko?" Zara ta ce, "Ai kuwa dai ya same mu a gida." Suna cikin tafiyar ne Labiba ta ce, "Ya mutumin mu na ɗazu?" Zara ta yi murmushi ta ce, "Oho, dan ni tunda na shiga gida ban ƙara fitowa ba sai yanzu, kuma bai turo ba, daga ganin sa zai yi jin kai." Murmushi Labiba ta yi ta ce, "Bana tunanin haka, dan bai yi kama da masu jin kan ba." Zara ta ce, "Kin san wani abu?" Ta ce, "A'a." Ta ce, "Wallahi na ji son shi a raina, kuma na ji a jikina kamar shi ne zai zama miji a gare ni." Wani ciwo Labiba ta je a zuciyarta wanda furcin Zara ya haifar mata ta hakan. Bata san kuma menene dalilin hakan ba. Ta yi yaƙe ta ce, "Tunda na gan shi na hango ku a matsayin ma'aurata." Bayan sun zo gida, Zara ta ce, "Yau a gun mama zan kwana." Labiba ta ce, "Dama katifata ta yi rashin kwana biyu." To dama haka abin yake. Zara tana kwana a gidansu Aisha Labiba idan ta so, ita da Sumayya ƙanwarta. Haka zalika ita ma Labiba tana kwana a gidansu Fatima Zara idan ta so. Don haka bayan sun shiga gidansu Zara, Inna ta ce, "Ina kuka baro Usman ɗin?" Ta ce, "Yana can a gun soyayya." Ta yi murmushi. Sumayya ta ce, "Allah ya haɗa ni da shi gobe na yi masa tsiya." Labiba ta ce, "Ai dama kun saba." Zara ta ɗauki littafin Halima Kemashi wanda take karantawa, ta ce, "Sai da safe inna." Ta ce, "Allah ya tashe mu." Har za su fita ta ce, "Au, na manta, idan kun je ku ce wa mamar taku matar Jibrilu ta haihu." Suka amsa da to. Bayan sun shiga gidan mama ne suka bayyana mata saƙon inna. Mama ta ce, "Gaskiya na yi mata murna sosai dan cikin nata na bata wahala." Zara ta ce, "Yanzu kuma gobe duk sai ku ce za ku fita ko?" Ta ce, "Eh, to ya za mu yi?" Duk iya tunanin Labiba ta gano soyayyar Kamal ce ta yi mata mugun kamu.
Yanzu haka kusan ƙarfe 1 na dare, amma sam ta kasa rintsawa, dan da zarar ta rufe idanu babu wanda take gani sai hoton fuskar Kamal. Ya rikita mata ganinta, ta rasa yadda za ta yi. Oh, me kenan ta faru ta ƙare. Dalla can ni kin dame ni da motsi tun ɗazu, kin hana ni bacci, sai faman juyi kike yi, ki juya nan ki juya can, sai ka ce mai tattare da damuwa. Zara ce take wa Labiba wannan furcin, ta ce yi haƙuri, na kasa bacci ne. Ta ce to ki tashi ki sallah mana, ni bacci nake ji. Sam Labiba bata ki ta Zara ba, ta tashi ta yi alwala, ta fara na fulfuli. Washe gari ta ɗan ji ta garau. Zara ta zuba mata ido ta ce lafiyar ki kuwa na ganki haka? Labiba ta kalli kanta a madubi, ta ga idanta ya ɗan faɗa, ta ce me kika gani? Ce jikinki yayi sanyi da yawa. Ta ce ni ma haka kawai na ji ni yau, da na yi tunanin ba zan iya komai ba, amma kuma sai na ga har na yi aikin gida. Ta ce ina fata dai lafiyar ki kalau. Labiba ta yi murmushi tare da riƙe hannun Zara, ta ce lafiya nake yar uwata. Ta ce to alhamdulillah. Kamal kyakkyawan saurayi ne ajin farko, faritas, kallo ɗaya za ka yi masa ka sanya haɗu ta wajen kuɗi, ilimi, nutsuwa, hankali, gashi kuma wayayye ne. Sannan ka rufe kallon naka daga gare shi da cewa maskili ne kuma mai sanyin hali. Misalin ƙarfe 5 da 'yan mintuna, direban da ya ɗauko Kamal daga airport ya saka hancin motarsa a gidan su Kamal ɗin. Cikin nutsuwa ya fito yana ƙare ma gidan kallo kamar yau ya fara ganin gidan. Yallaɓai, shikenan babu wani abu ko? Direban ya faɗa wa Kamal cikin girmamawa. Kamal ya ce eh, babu komai. Ya yi cikin falo abinsa yayin da direban ya yi gurin fakin domin ajiye motar. Hajiya Anisa, wacce suke kira da Momi, mahaifiyar Kamal ce, tana zaune a kan kujera tana danne dannen waya. Mace ce kyakkyawa ta ajin ƙarshe kuma 'yar duma-duma. Da sauri Kamal ya je ya kama hannunta ya sumbata ya ce I miss you mommy. Cikin farin ciki ita ma ta ce na yi missing ɗinka Kamal. Ya ka baro min kaka? Tana lafiya, ta ce ma a gaishe ki. To ina amsawa. Ya ce ya na ji gidan shiru, ko babu kowa ne? Momi ta yi murmushi ta ce suna nan, ai suna jin ka suka shige ciki suka fara aiki. Ya ce oh, da kina ta fama da su ko? Ta ce eh wallahi, baka ga yadda na dinga cewa su tashi su yi aiki ba, amma suka yi min kunnen uwar shegu. Ya ce Salim fa? Ta ce yana gun daɗin ku, ofis ɗinsu ne, wai suna lissafi akan fidda zakka. Ya ce oho, haka ne fa, dan ni kafin na tafi Kano na fitar da tawa. Ta ce madalla, Allah ya ƙara buɗi, ka je ka yi wanka, ga abincin ka can an jera maka komai. Ya tashi yana cewa amin tare da shigewa sashensa. Shigarsa ke da wuya ya samu komai tsaf kamar yadda ya zata. Nan ya yi wanka ya canja kaya yana niyyar fita, sai ga kannansa su biyu, Safna da kuma Sakna, suka durƙusa suka gaishe shi tare da yi masa sannu da zuwa. Cikin kulawa ya ce yauwa, na same ku lafiya? Suka ce lafiya kalau. Ya ka baro kaka? Ya ce tana nan lafiya kuma ta ce a gaishe ku. Suka ce muna amsawa, sannan suka fito baki ɗayansu. Kai tsaye wurin dining ya wuce. Momi ta zuba masa abinci ya fara ci yana cewa momi, yau na samo miki sarka. Saura kaɗan ta saki kwaf ɗin da ke hannunta. Ta ce Kamal, me kace? Ya ce da gaske momi, na samo miki sarka, Fatima Zara. Zama ta yi cikin farin ciki da annashuwa, ta ɗaga hannu sama tana kwararo addu'o'i. Ta ce yau ta samu labarin da take son ji. Ta ce a ina take kuma ‘yar wace ce? Ya ce ba ‘yar kowa ba ce, domin iyayenta talakawa ne lis, tana nan a unguwarsu Awwal. Ta ce to Allah ya tabbatar da alkhairi. Shi kuma ya ce amin momina. Dadinsa ne ya shigo shi da Salim. Ya ce a'a my son, ka dawo? Ya ce daddy, na dawo, da fatan na same ku lafiya. Ya ce lafiya kalau my son, dama ina son magana da kai, idan ka gama ka same ni a sashena. Ya ce an gama daddy na. Murmushi ya yi sannan ya wuce cikin sashensa. Salim ya ce sannu brother, ka dawo lafiya? Ya ce lafiya lau. Ina Maryam? Ya so sakeya sannan ya ce ai tafi ƙarfi na yaya, shi yasa kawai na rabu da ita. Ya ce ko? Ya ce da gaske. Momi ta yi murmushi ta ce yau dai yayanka ya zo min da zance mai daɗi, ya samo min sarka. Da sauri Salim ya kalle shi ya ce ka kuwa kyauta yaya, Allah ya sa a yi da mu. Ya ce amin. Shin su wane ne bayan Allah nan? Alhaji Sale da Alhaji Nasir, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mahaifinsu ya rasu tun suna ƙanana. Tun tasowarsu sun buɗe ido da kuɗi, don haka su ɗin tun asalinsu masu da shi ne. Mahaifiyarsu sunanta Hajiya Saudi, tana nan da ranta, suna kiranta da Hajiya. Ba ƙaramin so suke nuna mata ba, haka zalika ita ma tana matuƙar ƙaunarsu. Alhaji Sale da Alhaji Nasir suna son junansu matuƙa, sana'a iri ɗaya suke gabatarwa, wato 'yan canji ne su, sannan kuma ba su tsaya nan ba, suna taɓa harkar kasuwanci daban-daban, shi yasa suke da kuɗi ba na wasa ba. Suna da mataye ɗaiɗai. Alhaji Sale yana zaune ne a garin Abuja shi da matarsa Hajiya Anisa, wacce Balarabiya ce, 'yar usuli, dan a can Saudiya Alhaji Sale ya auro ta. Mace ce mai kyan hali da son mutane, sam abin hannunta bai rufe mata ido ba, don kuwa ta samu shaida ta gari. Suna da yara guda huɗu, Kamal, Yusuf, Safna da kuma Sagna. Kamal shine babba.
Sai Yusuf, wanda a yanzu yake ƙasar Saudiya da zama shi da matarsa, wadda ita ma 'yar can ce, domin iyayenta sun yarje masa ya zo musu da 'ya Najeriya, kasancewar ita kaɗai suka mallaka. To dama shi Yusuf ɗin ɗan ba ruwansa ne, dan ya saba da Saudiya, shi yasa bai wani damu ba, saboda yana ganin 'yan uwan mominsa a can. Don haka aka yi musu aure da matarsa, wato Mufidat. Suna da 'ya'ya biyu, Sadiq da kuma Aliyu. Yusuf dai sana'ar sai da gwalagwale yake yi a can Saudiya, sai kuma Kamal, wanda yake cikakken doctor na sanin ciwuka daban-daban. Kamal ya san kan aikinsa, duk wani matashin doctor da yake jin kansa a garin Abuja sai dai ya koma bayan Kamal, domin manyan ƙasar nan na son sa saboda ƙwarewarsa akan aikinsa, kuma suna matuƙar girmama shi. Kamal ya taka matsayin babba dan shi ɗin na musamman ne. Dr. Kamal Waraka shine sunan da manyan doctors ɗin ƙasar nan suke kiransa da shi. A Ingila yayi karatunsa, wato cibiyar bokon duniya. Gashi ɗan ƙaramin yaro amma sai aiki, domin kuwa Allah ya bashi. Shekarun Kamal 29 cif, amma sai baiwar ilimi da sanin aikinsa. Wasu doctors ɗin suna mamakin aikinsa idan suka dubi shekarunsa. Kamal yana da kuɗi ba na wasa ba, sai dai yana da zuciyar sadaka da kuma kyauta, shi yasa yake da tarin masoya. Kamal yana da wani hali, shi dai baya son hayaniya, shi yasa bai cika yin magana ba, amma yana yi da waɗanda ya sani. Sai dai fa Kamal ɗan love ne. Tarkashi yana son soyayya, amma bai samu wacce ta dace da shi ba sai Fatima Zara. Tunda Yusuf yayi aure, Momi da Dadi suka saka shi a gaba, wai shi ma sai yayi. Shi yasa da ya kawo musu zancen Fatima Zara, zuciyoyinsu suka cika tab da farin ciki. Tunda Kamal ya dawo daga karatu, ya kasance a Kano na nike da Hajiya Kaka, tsohuwar da take matuƙar son sa kamar ranta, ba ta so Kamal yayi nisa da ita ko kaɗan. Shi yasa da ya fara aikinsa a Abuja yake zuwa a duk ƙarshen wata yana duba ta. Yakan yi kwana 2 a wurinta sai ya koma. Ba shakka Hajiya Kaka na jin daɗin hakan. Yanzu kuwa jin daɗin nata zai fi na da, tunda ya zo mata da zancen Fatima Zara. Ta ƙudurci a ranta cewar za ta saka shi ya ƙarasa gininsa na nan kusa da inda take, ya saka Fatima Zara a ciki. Safna da Sagna kuwa su ne 'yan autar momin Kamal, wanda 'yan biyu ne masu bambancin ra'ayi. Ita dai Safna yarinya ce mai hankali da nutsuwa, san magana bata dame ta ba, shi yasa Kamal yake shiri da ita, yayin da ita kuma Sagna ta kasance maraji da san shige-shigen yawo da kuma surutu. Ga ta da ɗan karar rashin kunya da san raini idan ka saka mata fuska, amma kuma ta san waɗanda take rashin kunyar tata. Dan a duniya babu wanda take jin tsoro kamar ya Kamal, dan baya yi mata da wasa, shi yake gyara mata zama. A yanzu Sagna da Safna suna aji 6 ne na secondary school bayan da suka sauke Alƙur'ani mai girma, yanzu kuma suna karanta wasu littattafai da suka shafi addini. Alhaji Nasir kuwa yana can a Kano da zama, inda Hajiya Kaka mahaifiyarsa ta ce ba za su watse su barta ba, babu shi babu Alhaji Sale. Don haka ya zauna a Kano shi da matarsa Hajiya Zainab. Yana da yara 10 cif, kuma ɗaya ne ɗansa namiji, wato Salim. Ya aurar da mata 4, saura 5 waɗanda suke karatu a yanzu haka. Guda 3 kansu ɗaya da Safna, 2 kuma ƙannensu ne. Salim yana harkar kasuwancinsa ne da daɗin Kamal, wannan shine asalin su Kamal. Hira sosai Kamal yake yi da Momi, yana bata labarin su Fatima Zara. Yace kin san wani abu? Ta ce a'a. Yace lokacin da na haɗa ido da ‘'yar uwarta Aisha Labiba sai na ji gabana ya faɗi. Momi ta gyara zama ta ce to ita Fatiman baka ji faɗuwar gaban a gare ta ba? Ya yi murmushi ya ce ban ji komai ba illa santa da ƙaunarta da ya mamaye zuciyata. Shigar bazata tana da kyau sosai, ina santa. Ta ce ita Aishar ba kyakkyawa ba ce? Ya waro ido ya ce wow, tana da kyau Momi sosai, ga ta da daɗin murya. Wallahi Momi ina son jin muryarta dan gaskiya ta fi Fatima daɗin murya. Murmushi kawai Momi ta yi. Washe gari Kamal ya tashi ya kintsa kansa da shiga irin tasu ta likitoci. Sai kamshi yake yi, ya fito kenan daga part ɗinsa kamar an ce ya kalli window. Ai kuwa sai ya hango Sagna ta fille Ado da mari, wato mai bawa fulawoyi ruwa. Kamal ya buɗe window da mamaki, ya ji tana zazzagawa Ado masifa. Wai dan tsabar cin mutunci yana kallon ta za ta wuce, ya wani watsa mata ruwa. Ya ce wallahi Sagniyatu ban ganki ba. Ran Sagna ya ƙara ɓaci dan ta tsani ya ce mata Sagniyatu. Dan haka ta ƙara falle shi da mari. Ta ce wai wace ce Sagniyatu? Kullum sai ka kira ni da wannan sunan. Wai Sagna ne ba za ka iya faɗa ba saboda tsabar ƙauyanci? Ado ya yi shiru yana ganin rashin mutunci irin na Sagna. Sam ba ta ganin girman manya, aƙalla ya bata kusan shekaru 6, amma hakan bai sa ta raga masa ba. Ya ce to ki yi haƙuri. Takaici ne ya Sa Kamal wucewa zuwa dining, yana kuma cike da mamakin Sagna. Ashe rashin kunyar tata ta wuce inda yake tsammani. Daddy da Mommy da Salim da kuma Safna suka kalle shi da mamakin ɓacin ran da yake fuskarsa. Safna da Salim suka gaishe shi ya amsa, sannan ya gaishe da su Mommy da kuma Daddy. Daddy ya ce, "Ya na ga kamar ranka a ɓace, lafiya dai ko?" Ya ce, "No, it's okay, Daddy." Ya fara break ɗinsa kenan Sagna ta shigo falon, fuskarta a ɗaure. Ganin mugun kallon da Kamal ya watsa mata ya sa jikinta ya fara rawa. Mommy ta kalle ta ta taɓe baki dan ta san baban ba Kamal ya bi ta da mugun kallon nan. Aiko ya ce, "Wato ke ga mara mutunci ko? Ashe baki da kunya? Shi Adan kanin ubanki ne da zaki falle shi da mari haka?" Tuni Sagna ta rikice ta ce, "Dan Allah yayi, kai haƙuri." Ya ce, "Ko?" Ta yi shiru. Tashi yayi ya bata mugayen marika guda biyu waɗanda suka gigita ta, sannan yayi bal da ita ya ce, "Duk ranar da na ƙara ganin kin ɗaga hannu kin maru wanda ya girme ki, wallahi sai na miki dukan mutuwa." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan ƙara ba, yaya." Cikin tsawa ya ce, "Sai ki bashi haƙuri yanzu nan." Da sauri ta tashi ta je ta bashi haƙuri. Ya ja tsaki da ɗaukar jakar laptop da wayoyinsa ya ce, "Mommy, Daddy, ni na tafi." Suka yi mishi fatan alkhairi, ya fito ya shige motarsa sai hospital. Cikin kuka kuwa Sagna take ba mu Ado haƙuri. Bai yi mamaki ba dan ya ga fitar Kamal yana jifanta da harara. Ya ce, "Karki damu, Sagniya." Bai ƙarasa ba ta kalla masa harara. Ya ce, "Yi haƙuri, Sagna." Kwafa ta yi ta tafi ta bar shi a wurin. Momi ma hararta ta yi ta ce, "Mutuniyar banza, ai gare ya dinga yi miki haka ko kya kin zo." Daddy ya ce, "Sha sha sha ba, ke dai baki hali mai kyau ba wallahi. Albasa bata yi halin ruwa ba." Yana faɗin haka ya fita shi da Salim. Momi ma tashi ta yi ta bar masa falon. Ai kuwa Sagna ta ƙara fashewa da kuka, gani take yi kowa ya tsane ta, ba mai santa sai yayanta Yusuf da ke Saudiya. Tausayinta ya kama Safna ta ce, "Ki daina kuka kin ji, ki kuma tashi mu tafi, kin ga lokaci na tafiya." Tsaki ta ja ta saɓi jakar makarantarta suka tafi ba tare da ta ce ma Safna komai ba. Ita ma Safnan ɗaukar jakarta ta yi ta bi bayanta, direban su ya ja su zuwa school. Kamal kuwa yana zuwa asibitin nasu ya dinga karɓar gaisuwa a gun doctors da ma'aikatan gun, domin dai Kamal shi na mutane ne. Sakina ɗaya ce daga cikin ma'aikatan, ita da Nafisa, waɗanda suke bala'in son Kamal kuma ƙawaye ne, amma kowace ta ƙi yarda da manufar ‘'yar uwarta. Haka suke tafiya a cewar su kowace ta tafi ta. Suka gaida Kamal cikin girmamawa haɗi da kwarkwasa, ya zuba musu ido dan ya daɗe da harbo jirgin su. Nan take ya tuno da Fatima Zara, ya yi murmushi ya shige ofis ɗinsa. Murna ta cika su a tunanin kowace a cikin su ya fara santa ne. Kamal kam yau aiki kawai yake yi yana tunanin Fatima, yayin da yake hasashen a cikin sati 2 zai koma Kano.
To, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.